A cikin wancan labarin mun tsaya ne inda mahaifiyar Salima ta ƙi amincewa da wannan aikin da Salima ta samu. Mahaifiyar Salima buɗe baki ta ce, kada ta kuskura ta yadda da irin wannan masu kuɗin. Wasu 'yan mafiya ne, wasu kuma 'yan yankan kai. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Salima ta ji abin da mahaifiyarta ta faɗa, ƙoƙari ta ta fahimtar da ita. Ta ce mata, "Mama, ni dai a iya fahimta ta wannan mutumin ya kasance natsatse ne, kuma kin ga hannun basa ya bani, ya ce in na yi shawara in kira shi. Dan Allah ki amince da kuɗin da na samo, kin ga zan dinga taimakar ki." Da mahaifiyar Salima ta ji haka, ba wani abu da ta yi face yi mata addu'a da samun nasara. Da Mama Laraba ta amince, Salima kiran mahaifin Idrisa ta yi, sannan ta faɗa masa za ta zo ta fara aikin. Kwatanta mata inda za ta je ta hau mota yayi. Bayan Salima ta hau motar, inda ta sauka, ya turo ɗaya daga cikin ma'aikatansa su zo su tafi da ita. Bayan ta shiga motar, da zuwan ta ƙofar gidan, Salima ta yi matuƙar cika da mamaki ganin yadda ta ga wannan katafaren gidan. Gida ne ba na wasa ba, da ka gan shi kaga gidan masu kuɗi. Mahaifin Idrisa ne ya fito da kansa ya yi mata maraba. Sannan ya ce mata ta taho su shiga ciki, ya ce mata kar ta wani samu damuwa, wannan shine zai zama sabon gidansu wanda za ta ci gaba da rayuwa a cikinsa. Ba abin da Salima ta yi face murmushi ta ce, "Na gode yallaɓai." Sannan ta ƙara mata da cewa gaskiya wannan gidan yana da kyau. Shigowa ciki suka yi, sannan ya nuna mata ɗakin da za ta zauna a ciki. Ɗaki ne wanda yake ɗauke da gado, madubi da kuma inda za ta zuba kayanta. Sannan bai wata wata ba ya kwatanta mata inda kicin yake. Sannan mahaifin Idrisa ya ƙara da cewa kar ki wani samu damuwa, zan kula da ke tamkar yadda zan kula da iyalina. Ya faɗa mata yana dariya. Ta kuwa Salima bata wani jira ba, a ranar ta fara aiki, ta shigo cikin kicin ɗin inda ta girka lafiyayyen abinci. Ƙanshin abincin nan nata kafatanin gidan ya karaɗe. Duk lokacin da mahaifin Idrisa ya ci abincin nan kuwa har sambatu yake mata saboda daɗin abincinta. Sannan yana yawan faɗa mata cewa rabon da ya ci abinci mai daɗi tun lokacin da mai dafa masa abinci ta tafi. Bayan sati 2, wani abu ne da ba a yi tsammani ba ya faru. Idrisa ne ɗan shahararren mutumin nan ya dawo daga tafiyar da ya yi. Ya dawo ne ba tare da ya sanar da kowa zai dawo ba. Har ya shigo ya faka motarsa ba wanda ya san ya shigo gidan. Shigowa kiɗan kai tsaye da jin ƙanshin abinci kai tsaye nufi kicin. Zuwansa ke da wuya ya ga Salima a ciki tana dafa abinci. Tsayawa yayi, ya ɗauka sakanni bai magana ba. Daga ƙarshe ya ce mata barka da aiki. Salima juyowa ta yi da sauri sannan ta ce barka da yallaɓai. Idrisa ya yi murmushi ya ce sunana Idrisa, amma dai ke ce sabuwar da aka ɗauka wadda take dafa mana abinci. Eh yallaɓai, sunana Salima. Buɗan baki ya ce mata na ji daɗin haɗuwa da ke. Gaskiya na ji daɗin ƙanshin abincinki. Salima buɗe baki ta ce na gode yallaɓai. Daga nan ne Idrisa ya fito daga kicin ɗin ya shigo cikin gidan. Bayan ya ajiye jakansa zuwa wajen mahaifinsa inda ya tarar da shi yana karanta jarida. Baba, aka ya faɗa mai, sannan ya nemi guri ya zauna kusa da shi. Ɗana, sannan ka da dawowa, amma wannan karin na ga ka dawo da wuri. To ya tafiye tafiyen naka? Komai daidai, haka Idrisa ya buɗe baki ya faɗa mai. Sannan ya matso kusa da shi ya ce, amma baba, baka taɓa faɗa min sabuwar aikin da ka ɗauka haka take da kyau ba. Gaskiya ta yi matuƙar haɗuwa. Mahaifin Idrisa ajiye jaridar hannunsa yayi sannan ya kalle shi, sannan ya buɗe baki ya ce mai, kai ka cire idonka daga kan yarinyar nan. Ta zo ne domin ta mana girke-girke, ba wai ta yi soyayya ba. Idrisa dariya yayi sannan ya buɗe baki ya ce ina faɗan gaskiya ne kawai baba. Mahaifinsa kuwa kawai girgiza kai yayi sannan ya ce mai ina so ka kama kanka. To baba, haka Idrisa ya buɗe baki ya ce yana murmushi. Zamantowa da ya zauna ba wani tunanin da yake face na Salima. Bayan kwanaki sun shuɗe a wannan gidan, Salima ta saki jiki a wannan gidan saboda kwanakin da ta yi ta saba da kowa, sannan kuma ta gano bakin zaren aikin. Komai na tafa mata daidai, amma abu ɗaya ne da ta kasa fuskanta. Duk lokacin da Idrisa ya fita, yana dawowa ba inda yake tsayawa face wajenta a cikin kicin, kuma da ya zo ba maganan da yake yi face ya ce yunwa yake ji. Wani lokacin har shashashan tambaya yake mata, wani lokacin kuma idan ya zo zuwa yake ya ce mata ta koya mai yadda zai yi girki. Ita kuwa sai dai ta yi murmushi sannan ta buɗe baki ta ce mai bai kamata ya girki ba tunda yana da ita. Ta sanadiyar haka ne suka yi wata shakuwa inda kullum yana zuwa ba abin da yake face sa ta dariya, sannan yana taimaka mata siyo kayan miya a kasuwa. Da haka da haka ya zama na har kyaututtuka yana siyo mata yana kawo mata, amma duk da haka har yanzu bai fito kai tsaye ya nuna irin san da yake mata ba, amma ko da yaushe yana bata kulawa sosai tamkar wata sarauniyarsa. Ita ma ta ɓangaren Salima kuwa komawa ta yi idan bai shigo cikin kicin ɗin nan ba kwata-kwata ba ta jin daɗi. Bayan ta gama girki kuma ba wanda take so ya fara ɗanɗanawa face Idrisa. Wani lokacin ita kaɗai take murmushi idan ta tuno irin maganganun da yake mata na ban dariya. Wata rana mahaifin Idrisa ne ya shigo cikin wannan kicin ɗin inda ya tarar da ita tana aiki tana murmushi. Nan ne ya kama mata dariya ya ce na fuskanci kina cikin farin ciki. Ta ce na gode yallaɓai. Bayan satuttuka mahaifin Idrisa zuwa ya samu Salima ya bata dama ta je gida domin ta ga mahaifiyarta saboda yana da yaƙinin mahaifiyarta tana nan tana kewarta. Salima ta yi matuƙar farin ciki da jin haka. Ta tattara 'yan kayayyakin da ta siya wa mahaifiyarta da albashin da ta fara ɗauka sannan ta wuce ta tafi. A lokacin da ta isa gida, Mama Laraba ce ta taso cikin hanzari ta rungume ta. "'Yata, Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Salima dariya kawai ta yi, ta ce, "Mama, na yi kewarki sosai." Mama Laraba zubo mata abincin da ta girka ta yi, suka zauna domin su fara ci. Salima ce ta buɗe baki ta ce wa mahaifiyarta, "Mama, ina son zan faɗa miki wani abu." Mama Laraba ta ce, "Menene?" Salima ta buɗe baki ta ce mata, "A wannan gidan da nake aiki akwai wani ɗan mai gidan, sunansa Idrisa, ya kasance dogo ne kuma kyakkyawa ne, gashi kuma da abin dariya." Kuma Mama Laraba ce ta buɗe baki ta ce, "Kuma me?" Salima riƙe hannunta ta yi, sannan ta ce mata, "Ina tunanin na kama da soyayyarsa." Mama Laraba ta ce, "Salima, kin waɗa soyayya?" Salima ta ce, "Eh mama, amma har yanzu ban buɗe baki na faɗa masa ba, kuma ban sani ba ko shi ma yana jin haka a kaina. Amma akwai wani abu a tattare da shi, ya iya magana, sannan yana da abin dariya." Mama Laraba buɗe baki ta ce, "Soyayya abu ne mai kyau, amma ya kamata ki kula, kada ki kuskura ki gaggawa." Salima buɗe baki ta ce, "Ba na gaggawa mama." Haka suka yi ta wannan hira. Ta ɓangaren Idrisa kuwa, Idrisa yana cikin ɗakinsa yana kallon silin, babu tunanin da yake face tunanin Salima. Nan ne inda ya dinga tunanin zuci, yake faɗa wa kansa, "Gaskiya na kamu da soyayyarta." Fitowa ya daga cikin ɗakin, ya zauna a cikin farfajiyar gidansu, yana kallon shukoki, yana ta saƙe-saƙe a rayuwarsa, saboda shi ma ta ɓangarensa tun da yake bai taɓa jin irin haka ta faru da shi ba, ya shiga cikin damuwa sai wannan karan. Sai dai ya zamana duk inda zai je, duk tafiye-tafiyen da zai yi, babu sunan da yake dawo mai a koda yaushe irin sunan Salima. Miƙewa yayi ya shigo cikin gida, bai tsaya ko ina ba sai wajen mahaifinsa. Mahaifinsa kallon fuskar sa ya ga ba yadda ya saba ganin sa ba. Buɗe baki ya yi masa magana. In ce lafiya? Wani dogon numfashi Idrisa ya, sannan ya ce wa mahaifinsa, "Baba, na waɗa soyayya da Salima." Mahaifin Idrisa murmushi yayi kawai, sannan ya ajiye kofin da yake hannunsa akan teburi. Ya buɗe baki ya ce masa, "Na sani, ka sani baba?" Haka Idrisa ya tambaye shi cikin mamaki. Mahaifin Idrisa murmushi ya ce mai, "Saboda na ga yadda kake tarairayarta da kuma yadda kake bata kula." Buɗan bakin Idrisa ce masa yayi, "Ina son in aure ta saboda babu lokacin ɓatawa." Mahaifin Idrisa ne ya miƙe ya dafa Idrisa, sannan ya ce mai, "Ai wannan yarinya ba wanda ba zai so ya haɗa zuri'a da ita ba, saboda ta kasance tana girmama mutane kuma tana da hankali." Idrisa ya ji matuƙar daɗi da mahaifinsa ya faɗi haka. Sai abu ɗaya da Idrisa ya dawo yana damunsa. Yana tsoron ya samu Salima ya faɗa mata kar ta ƙi amincewa da shi. Mahaifin Idrisa ne ya dariya ya ce, "Tsoro kuma?" Ce masa yayi, "In dai har ka tabbatar san da kake mata da gaske ne, to ka fito ka mata magana, kuma magana da zaka mata ta kasance za ta fito ne daga cikin zuciyanka." Bayan sun gama wannan magana, kashe gari Salima ta dawo gidan bayan ta kai wa mahaifiyarta ziyara. Tana shigowa gidan, Idrisa ne ya fito da sauri domin ya taimaka mata da jakunkunan hannayenta. Bayan ta nutsu, kiran ta yayi cikin farfajiyar gidan inda suka samu guri suka zauna. Ya jima ya kasa ce mata komai saboda ya rasa ta ina zai fara. Daga ƙarshe dai ya ga ba yadda zai, ya buɗe baki ya mata magana. "Salima, tun ran da na fara ganin ki, na ji zuciyata ta aminta da ke, ta kamu da soyayyanki, kuma na yarda da kalan nutsuwanki, shi yasa nake son zan aure ki idan kin amince." Salima murmushi kawai ta yi, saboda ita ma ta kamu da soyayyarsa tun ba yanzu ba. Buɗe baki ta ce mai, "Ni ma zan aure ka." Idrisa ya yi matuƙar farin ciki sosai, shi kuma mahaifin Idrisa yana gefen windo yana kallon sa abin da ya faru. Daga nan ne inda Idrisa ya ce ya kamata ya je su gaishe da mahaifiyarta. Da zuwan Idrisa yana ganin Mama Laraba ya tana ita ce tsohuwar da ta taimake shi tun yana yaro. Take canja musu gida, ya sa ma'aikatansa suka kawo mata lodi-lodi na abinci, wanda daga ƙarshe dai Mama Laraba daga Salima suka fita daga cikin wannan mummunan talaucin. Bayan Idrisa da Salima sun yi aure, ba wani jima ba Salima ta haifa wa Idrisa yara 'yan biyu, suka ci gaba da rayuwarsu. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.